نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammaci ne na Asabar, wanda ya zo 21 ga watan 11, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1436, wanda ya zo 5 ga watan 9 2015. Mun haɗa wannan masallaci a wannan lokaci domin ci gaba da ayyuka na yada addinin Musulunci. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa abin da za mu faɗa ya zame mana tsira duniya da lahira. Abin da muka wa take shine asbabu inhiraf, al-inhiraf anil haqq, abubuwan da suke jawowa a kaucewa gaskiya. Wasu abubuwa guda 12, idan aka jarabce ka da su, dole kana ganin gaskiya zaka batta. To Allah ya tsare mu. Haka kowa sai ya buɗe kunnensa ya ji me ke sa a bar gaskiya. Ana ganin gaskiya ga ta ƙururu, amma wasu dalilai 12 suna sa ɗan adam ya bar gaskiya. In muka duba farko, za mu ga Allah ya halicci annabi Adam daga ƙasa, ya halicci shaiɗan daga wuta. Amma an fara halittar shaiɗan kafin a halicci annabi Adam. Wasu ruwayoyi ma sun nuna cewa annabi Adam shine ƙarshe cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya halitta a cikin halittu. Bayan an yi shi da ƙasa, Allah ya ba shi darajoji guda biyar. Khalaqahu biyadihi lima khalaqatu biyadayya. Sannan ya ce wa nafakhtu fihi min ruhi. Sannan na uku, wa asjada lahu mala'ikatahu. Na huɗu, wa allama adama al-asma'a kullaha. Na biyar, wa sammahu abal bashar. Allah shi ya halicci annabi Adam da hannunsa da ya dace da shi, kuma shi ya busa masa rai da kansa, kuma ya sa mala'iku su yi masa sujjada, kuma ya sanar da annabi Adam sunan komai da ke duniyan nan da yadda ake sarrafa shi, sannan ya kira shi Abul bashari. Duk wani mutum mai yawo a doron ƙasa, in dai mutum ne, to zuriya annabi Adam ne. Kullukum min Adam wa Adam khuliqa min turab. Dukkaninku daga Adam kuke, annabi Adam kuma daga ƙasa yake. To shi da Allah ta'ala ya umarni a yi wa annabi Adam sujjada, yi wa annabi Adam sujjada umarnin waye? Umarnin Allah ne. Idan mutum ya yi wa annabi Adam sujjada, wa ya yi wa? Allah. Saboda annabi Adam ne ya ce a yi masa sujjada, in kai kayi shirka. Amma idan Allah ya ce a yi wa annabi Adam sujjada, to annabi Adam sunansa alƙiblar sujjada. Sujjada Allah aka wa. Kamar yanzu da muke zagaye Ka'aba, ai ba Ka'abar muke bautawa ba. Wanda yake itikadi ma cewa Ka'abar da yake zagayawa ita yake bautawa, to ya ma fita musulunci. Ita Ka'aba kawai ramzi ce ta bautawa Allah. Shi yasa da Sayyidina Umar ya sumbaci Alhajar al-Aswad yake cewa hakika na san kai dutse ne, akan kanka baka da iko ka cuci mutum ko ka amfane shi. In banda na ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya sumbace ka, ba wani da wani dalili da zai sa kawai in ga dutse in sumbace shi. Duk da hadisi ya tabbata a cikin wato sahih targhib wa tarhib.
Cewa Alhajar al-Aswad asalinsa dutse ne na gidan aljanna, asalinsa ko fari ne kalkal. Abin da ya mai da shi baki yawan saban yan adam, shi ya juya shi ya mai da shi baki, amma asalinsa fari ne kal. Kuma ranar alkiyama za a ɗauko Hajar al-Aswad, za a yi masa baki, za a yi masa wato ido. Dukkan mutumin da ya zagaya Ka'aba ya zo jikin Hajar al-Aswad ya yi ɗayan abubuwa guda biyar wanda suka tabbata hadisi ana yi a kansa, ko dai ka yi sujjada a kansa da goshinka, ko ka sa bakinka ka sumbace shi, ko kuma ka taɓa shi da sanda, ko kuma ka taɓa shi da hannu ka sa a bakinka, ko kuma ka nuna shi kai kabbara ka wuce. To wannan dutse zai ba da shaida a gaban Allah ranar alkiyama ga dukkan wanda ya masa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da suka tabbata guda biyar ana yi wa Alhajar al-Aswad. Kun ga ashe kenan ba dutsen ne akan kansa yake da iko ya amfani mutum ko ya cuce shi ba, face kawai ana bautawa Allah ne da wannan sumbatar wannan dutse. Kamar yadda jifan shedan, asali wanda ya jefi shedan Annabi Ibrahim ne, da ya zo zai yanka ɗansa, sai shedan ya biyo shi yake cewa kada ka kuskura ka yanka ɗanka, kamar yadda ya tabbata hadisi sahihi, wannan mafarki da kai ba gaskiya ba ne. Shine Annabi Ibrahim ya ɗauko dutse ya ƙwandala masa, saboda ƙarfin jifan sai da ƙafar shedan ta huda gurin. Ya sake biyo shi, ya sake rankwala dutse gurin sai da ya huje. Ya sake biyo shi, ya sake rankwala dutse sai da gurin ya huje. Waɗannan huda guda uku su ne aka rarake su, aka yi alamar cewa a nan ne za a jefi shedan. Amma wanda ya fara jifan shedan kuma ya same shi ya rankwala masa da ƙarfi shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Lokacin da Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa guda ɗaya, Annabi Ismail, wannan jarabawa ce ga ɗan, jarabawa ce ga uban. Idan Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa Annabi Ismail, Allah ya bi, domin Allah ne ya nuna masa yanka ɗin. Amma Allah ba yana nufin a yanka ɗin ba ne, so yake ya gwada Annabi Ibrahim ya ga ya cika dukkan sharaɗin da za a bashi wannan daraja. Daga cikin wannan sharaɗin daraja, a jarabce shi da rabuwa da abin da ya fi so a rayuwarsa, shine ɗa, wanda bai samu ɗan ba ma sai da shekarunsa, ji malaman tafsiri, sun haura 80 zuwa 90, sannan aka haifa masa ɗa Annabi Ismail. Kuma ya yi mafarki, ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni asbahuka fanzur ma za tara, qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Yace ya kai ɗana, haƙiƙa na yi mafarki ina yanka ka, ya kake ganin za a yi? Yace yau me ake jira baba, na fa yadda ka yadda, dukkan mu mun yi imani da Allah, nan me kuma za a tsaya ɓata lokaci? If'al ma tu'mar, kayi abin da aka saka. Shi ce bai ce yanka ni ba, so da ba makasudin baban ba ne yanka ɗansa, bin umarnin Allah ne da aka ce if'al ma tu'mar, yi abin da aka saka, satajiduni insha Allah min as-sabirin, zaka same ni cikin masu haƙuri da duk wani bala'i da zai hau kansu. To sai Allah ta'ala ya ce da dukkanin su suka miƙa wuya, falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya inna kazalika najzil muhsinin. Allah ya ce da suka miƙa wuya su biyun, shi iyadda zai yanka, shi iyadda a yanka shi, domin ya san ba dan kansa zai yanka shi ba, shi ma ya san ba dan babansa ne kawai haka kawai ya shaƙi iska yake neman wuka yanka shi ba, umarnin Allah ne da jarrabawa. Don haka wa tallahu lil jabini, sai ya kwantar da shi akan goshinsa. An ce yayi haka ne don kar su haɗa ido, tausayi ikama shi ya kasa zartar da wannan umarni na Allah. Ya ɗaga wuka ya doshi wuya da ita, wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya inna kazalika najzil muhsinin. Sai Allah ya ce, ya kira shi ya ce ya Ibrahim, ka gaskata mafarki, ba so muke a yanka ɗan ba, so muke mu gwada mu ga in mun sa ka abu za ka yi ko ba za ka yi ba. Tun da ka nuna za ka yi, shikenan ka je an baka darajar da kake so a baka. Wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahadu adh-dhalimin. To kun ga da wannan aka samu daraja. To amma shi Iblis shedan Da Allah ta'ala ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Dukkaninsu suka faɗi suka yi sujjada, wanda ya ce bai yadda ba ko ba zai ba ko yaƙi, Allah ya ce aba wastakbara, yayi girman kai kuma ya ce yaƙi. Amma ya faɗi dalili, a asjudu liman khalaqata dina, bai kalli girman Allah ba, bai kalli matsayin Allah ba, sai kalli Adam din, wanda dama wannan shine adamu ta'azim shar'illah, adamu ta'azim amrillah, amru ta'azim nahyillah. Ya kasa girmama abin da Allah ya ce ayi, ya kasa ganin girman Allah, sai kalli inda za a yi sujjadar, wato alƙibla ce ta ɗau hankalinsa. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce masa, da ya ce a asjudu liman khalaqata dina, wani yake cewa khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. To sai Allah ta'ala ya ce fa inna alayka la'anata, a wani gurin fa inna alayka la'anati. Allah ya ce na la'ance ka, na tsine ma albarka. Shedan ya yarda da tsinuwar da Allah ya masa ko bai nemi afuwa ko gafara ba, amma sai nemi abu ɗaya, ya ce Allah ka bani tsawon rai kada na mutu. Ya san ba wanda ya isa ya baka tsawon rai in ba Allah ba. Da haka Allah ya ce innaka minal munzarin, ka samu wannan damar. To da ya samu damar ne ya ce la ahtanikanna zurriyatahu illa qalila. Wani guri ya ce la'atiyannahum min bayna aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Da haka malamai suka ce sabo huɗu, sabo guda huɗu idan aka jarabce ka da su to ka shiga uku, ka lalace. Duk ka shige ukun gaba ɗaya kuma ka lalace. Da haka kowa ya duba cin ayyukansa ya ga in yana da hudun nan ko yana da ɗaya daga cikin hudun nan to ya banu ya lalace. Na ɗaya alkazib, duk wanda Allah ya jarabce shi da ƙarya, ƙarya babban musifa ce, ƙarya babban bala'i ne, ƙarya shine asasi na rashin tarbiyya. Duk maƙaryaci to bai samu tarbiyya mai kyau ba. Shi yasa a kowane yare na duniya ana zargin ƙarya, a kowane addini ƙarya ba ta da abin, a kowace al'ada, duk inda mutanen kirki suke ko ba sa addini to suna girmama gaskiya. Shi sa kaga Bahaushe tun kafin zuwan addinin musulunci yana da karin magana iri-iri da suke kushe ƙarya. Misali, ramin ƙarya ƙurarre ne. Ma'ana in ka ɗauka ƙarya za ta biya ma buƙata, kana ta gina ta, kana ta gina ta, wata ran sai ta ƙare. Shi yasa yake ramin ƙarya ƙurarre ne. Yace mai ƙarya ko a ruwa gumi yake. Wannan shine ƙarshen mubalaga wajen kushe ƙarya. Ka dai ga mutumin da ke cikin ruwa ina ya ga gumi, in ba fa malam Bahaushe ba. Yace amma mai ƙarya ko a cikin ruwa sai yayi gumi, saboda ƙarya ba za ta bashi ya sake ba. In ba gaskiya kake ba wallahi baka da yanci. Saboda haka ya ce mai ƙarya ko a ruwa gumi yake. Yace ƙarya fure take ba ta yaya. Ita ƙarya an ce asalinta wata bishiya ce, za ta yi fure mai kyau amma ba za ta yi yaya ba. To ita ce ƙarya. Da haka fure take ba ta yaya. Sannan kuma ya ce ƙarya ne menene? Mai ƙarya ɗan wuta. A ce a tsina uwan mai ƙarya, a ce ƙarya zagin Allah, a ce ƙarya ka ta sha ƙarya, saboda munin da ƙarya take da shi. To ƙarya wanda ya fara assasa ƙarya shine shedan. Dan shi ya ce annabi Adam, ma nahakuma rabbukuma an hazihi shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidina. Ba komai ya hana Allah ya wato abin nan hana ku cin wannan bishiya ba sai dan mugunta aka yi muku. Hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Shajaratul khuld wannan ƙarya ce. Ƙarya yau annabi Adam, annabi Adam ya ce shajaratul khuldi, wannan bishiya in ka ci ta ba za ka mutu ba, kuma mulkin ka ba zai kare ba. Sannan gurin yake cewa hal adulluka ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla, bana nuna maka shajara wacce an ci ta ake dawwama ba da mulkin da baya karewa. Allah yake hakaito mana abin da wa qasamahuma, ya rantse musu da Allah, inni lakuma laminan nasihina. Kun ga Allah yake gaya mana ƙaryar da yawa annabi Adam, har ya rantse da Allah cewa nasiha yake wa annabi Adam, Ya cancanci ko ya kamata ko ya dace ya ci wannan bishiya. Don haka Allah ya raba mu da ƙarya. Manzo Allah ce iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kazzaba. Na ja kunnan ku, ku daina ƙarya. Ƙarya tana kai mutum zuwa ga fajirci, fajirci yana kai mutum wuta. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana share ƙarya, har sai ya rubuta shi a wajen Allah cikin maƙaryata. Shi yasa zaka ga an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan kai ƙarya sai ya daina maka magana, sai ka tuba tukunna. Cikin siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan wani ya ƙarya to yakan ja kunnensa sosai saboda munin ƙarya da illar ƙarya. Ita kuma ƙarya ba inda ba ta shiga, tana shiga magana, tana shiga shiru, tana shiga tafiya, tana shiga dariya. Akwai dariyar ƙarya, akwai kukan ƙarya, akwai tafiyar ƙarya, akwai shigar ƙarya, akwai rayuwar ƙarya, akwai shirin ƙarya ma. Ƙarya yake da ya shiru, magana yake so yayi. Akwai tufafin ƙarya, rayuwa gaba ɗayan aka har akwai labisu saubai zaure, akwai rigar da ma ƙarya ce sa ta kawai. Sai ka san ba irin taka bace, sa ta kai don kai ƙarya. Zaka shi sa ake kiran wani ɗan ƙarya, wato shi ƙarya ce mata tsuguna ta haife shi, to da tsaba iya ƙarya da ƙwarewa a cikinta. Zaka ku ja kunnen ƴaƴanku su kas mutum ya tashi da ƙarya. In mutum ya girma yana ƙarya, duk shekarunsa in yana ƙarya to zubewa yake yi. Sai ce maƙaryacin banza, maƙaryaci kuma na banza. To saboda haka wannan shine abu na farko da Iblis ya fara yi wanda Allah ya tsine masa ya kore shi daga rahamarsa. Abu na biyu shine girman kai. Bahaushe ya ce girman kai rawanin tsiya. Wato akwai rawani amma na tsiya. Duk mutumin da ya naɗa shi ya naɗa tsiya. Girman kai, jiji da kai, taƙama, fankama, nuna isa. Shi sa Allah ya ce aba wastakbara. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wa sahabbai wa'azi, ya ce na ja kunnen ku daga girman kai, domin mai girman kai kamar ƙwayar zarra ba zai shiga aljanna ba. Sai wani sahabi ya ce ya Rasulullah, ni mutum ne ɗan ƙwambo, ɗan ƙaye, ɗan ƙwalisa, ɗan kwalliya. Ina son ga takalmi na hasan, riga ta hasan, ga wanki ga guga, ta sha bula, a wanke hula a karya ta a sa a gaban goshi. Wannan shi ma saban Allah ne. Ka san wani ya ɗauka addinin Allah shine ka zauna da yagaggiyar riga, ya ɗauka addinin Allah shine ka zauna da wata ɓelalliyar riga, ko ka tsinci wata riga ƙwaya ɗaya tana ta soshewa dan jama'a su ci wani ma rigarsa ɗaya saboda tsaba tsoron Allah, rigarsa ɗaya. Al-Imam Shafi'i ya ce ba tsoron Allah ba ne wannan, in dai ita ka mallaka sai kai ta zama a kanta, amma an ka samu kuɗi maza ka ɗinka sabuwa. Ce domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da riga mai kyau da ya ware domin tarar baki da zuwa sallar juma'a. Da aka ya ce ba laifi mutum ya sa riga mai kyau. Har yayi wasu baituka yana cewa hassin siyabaka mastata'ata fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukramu wa da'i takhashshuna fi thiyabi tawadu'an wallahu ya'lamu ma tasirru wa taktumu فجديد ثوبك لا يضرك بعد ما تخشى الإله وتتقي ما يحرم ورصاص ثوبك لا يزيدك عزة عند الإله وأنت عبد مجرم. Yace sabuwar riga da tsohuwa ba sa nuna kai waye, kwata kwata ba su da alaka da imaninka ko aikinka. Riga ba ta nuna kai na Allah ne, kamar da riga ba ta nuna kai ba na Allah ba ne. Ba yadda za a maka hukunci da ke riganka ko tsufa, dan kaka ɗauka duk mai sabuwar riga baya tsoron Allah, mai tsohuwar riga irin ta Saudiya mai wuyan nan mai tsawo ita ce alamar tsoron Allah. Ko mutum ya sa kashi kafiya naci to yafi kowa tsoron Allah, ba haka ba ne. Yace hassin siya baka, ka kyautata rigarka mastata'ata daidai gwargwado, fa innaha zainur rijali, ita kawa ce ta mazaje, bihatu azzu. A wani gurin ma rigarka za a kalla shi aka rawa kalla, bismillah zauna a kujera mana, kana da karatunka da komai, aka ga rigarka ba ta yi ba sai a aje ka a ƙasa. Yace bihatu azzu wa tukramu, a wani gurin da rigar za a girmama ka a ga mutuncinka. Wa rasasu saubika la yaziduka izzatan, rigarka kasancewa ta tsohuwa ko ta soshe ko ta koke ba zai ƙara maka daraja a wajen Allah ba mutuƙar kana sabansa. Sai ce wa rasasu saubika la yaziduka izzatan inda ilahi wa anta abdun mujrimu. Wannan ba zai ƙara maka komai a wajen Allah ba, kamar yadda jadidu saibika ba zai cuce ka ba in kana aiki wanda ya dace. To da haka girman kai shine mafi munin abin da mutum zai aikata bayan ƙarya.
Cikin siffofi da halaye da ɗabi'o'i. Girman kai yana haifar da matsaloli da dama, amma Annabi ya dunkule su cikin abu biyu. Yace walakin kibara inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, walakin kibara batarul haqqi wa gamdun nas. Menene ma'anan batarul haqqi? In karɓar gaskiya. Girman kanka ya kai lokacin da za a ce ma Allah ya ce, Annabi ya ce, ka ƙi karɓa, to ka ƙure a girman kai. Domin yanzu ba wanda ya faɗa ɗin kai wa girman kai ba, Allah ka ƙifi, kai ma da shaiɗan layin ku ɗaya. Domin shi ma shaiɗan ce aka yi Allah ne ya ce a wa Annabi azum sujada, ya ce ba zai ba saboda girman kai. To duk mutumin da za a nuna masa Allah ya ce, Annabi ya ce, bai rankwafawa faɗar Allah da ta manzansa ba, to wannan mutumin ya faɗi, ya yi asara, ya taɓe, kuma bai ci nasara a rayuwarsa ba. Shine ma'anan batsarul haƙƙi, ka ƙi karɓar gaskiya. Dalilin da ke sa ƙi karɓar gaskiya suna da yawa. Wata ran karanta wanda ya faɗa. Idan kai tsoho ne, wanda ya faɗa yaro ne, sai ka ce ka ji yaro. Ba za ka kalli gaskiyar ba. Fanzur ila zatil haqq la min qa'il, wal haqq maqbul walau min jahil. Ka kalli me aka ce ba wanda ya ce ba, domin gaskiya ko daga hannun na ƙasa ana karɓarta. Kai ko shaiɗan ne ya ce maka ga gaskiya, ka bita. Hadisin Bukhari ya tabbatar da haka a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Abu Hurairata, wanda shaiɗan ya ce ma Abu Huraira, duk mutumin da ya karanta Ayatul Kursi a lokacin bacci, Allah zai tsare shi. Da ya je ga annabi me ya ce? Sadaqaka wa huwa khabith ko kazo, ya maka gaskiya amma shi ba mutumin kirki ba ne. Kaga Annabi ya nuna a karɓi gaskiya ko daga shaiɗan ne. To da haka ba ruwanka. Abu na biyu da ke sa ki karɓan gaskiya, bambancin wato abin nan, mutum yana sama ko yana ƙasa. Idan wani shugaba ne sai talaka ya faɗi gaskiya, sai ya rena gaskiya saboda talaka ne ya faɗa. Wata rana wato wani malami sai yake wa mutane wa'azi, baya wa shugabanni. Sai aka ta surutu a gari, kai malam sai ka zo muka ta cashe mana, ga shugabanni suna barna, kai baka musu wa'azi. Yayi shiru, shi dai yana taiwa talakawa. Sai labari ya je wajen sarkin garin, sai kira malamin ya ce, ya mu baka mana wa'azi? Ce ranka da kun fi ƙarfin mu, waɗannan da 'yan ƙananan su ba za mu bari su shiga wuta ba, saboda yasa muka tattare su. Ya ce 'yan ƙananan ƙananan saboda su ga talauci a duniya, ba mu bari su samu tsaya a lahira ba, gara mu tattare su, ku manya ne sai babba. Ya ce a to mun tuba mala. Ya ce to shikenan, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa, shikenan ya fita. To saboda haka a wannan girman kai shine yake hana karɓar gaskiya, kuma yake sa a wulaƙanta mutane. Wani zai wulaƙanta mutane saboda Allah ya bashi ilimi, ko Allah ya bashi kuɗi, ko Allah ya bashi mulki, ko ya bashi wata ɗaukaka, sai dinga ganin kowa ma banza. To shi kuma asalin ka ga kowa banza, to kai ne banza. Dan Allah kana zubar da shi zai zubar da kai. Kana zubar da gaskiya Allah zai zubar da kai. Shi baya alfarma. In kayi Allah ya maka, in ka zubar da gaskiya Allah sai zubar da kai, in ka zubar da addinin Allah, Allah zubar da kai zai. So da haka abin da Allah yake so, in yayi sama da kai to kai dawo ƙasa. Ku duba daraja da Allah ya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mutum da Allah ya bashi ɗaukaka a halitta Allah kau kama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darajar da aka bashi a daren Isra'i, sai da ya dinga tafiya, ya je sama ta ɗaya, ya je sama ta biyu, ya je ta uku, ya je ta huɗu, ya je ta biyar, ya je ta shida, ya je ta bakwai. Abokin rakiyarsa ma sai da ya ce daga nan na tsaya, kai ka ci gaba. Annabi ya ce sai da na je gurin da alƙalamin kudura ma ina jin ƙararsa a kunne na yana rubutu. Wanda ya je nan shi kaɗai, in ya dawo ƙasa me ya kamata yi? Da irinmu ne aka mana wannan, mutum sai zo zauna ana gyara zaki, kwanare, miƙe, tsayawa, kwantawa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya samu wannan ƙarshen ƙoli-ƙolin darajar da Allah zai wa mutum ya bashi, amma da ya zo sai ya shiga ƙarƙashin akuya sai yake tatsar nono da koko, ya ce a tatso masa, takalmin sai yage, ya sa zare yana ɗinkewa, matansa suna wanke-wanke, shiga yake taya su. Kun ga ƙarshen daraja kenan. Allah in ya ɗaga ka to kai sako. Man tawada'a lillah rafa'ahu Allah. Annabi ya ce duk wanda ya kwanta ga Allah sai Allah ya ɗaukaka shi. Saboda haka girman kai shine yake sa ka ƙi karɓar gaskiya kuma ka dinga ganin kowa ba komai ba. Ranar da ka samu kanka a cikin wannan ciwo ɗin, to kai asara.
Na uku shine hassada. Hassada, wato ita hassada da kuke ganinta wani mugun ciwo ne. Akwai hadisi da ya zo a cikin silsila, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dabba ilaikum da'ul umami qablakum, ciwon da ya halakar da wanda suka wuce kuma ya zo ya rarrafo cikin ku. Da'ul umami qablakum, wani ciwo ne ya halakar da wanda suka gabace mu? Yace alhasad wal baghdha, jin haushin juna da kuma yi wa juna hasada. Ta ce la aqulu halika allati tahliqu sha'r, walakin halika allati tahliqu din. Yace ba ma'askiya bace, ba ma'askiya bace da take aske gashin kai ta wa mutum kwalkwabo ko ƙwaryan molo. Sai ce ma'askiya ce da take aske wa mutum addini. Ma'askiyar da take aske wa mutum addini ita ce hasada. Ita hasada ita ta sa shedan yake cewa a asjudu liman khalaqata ina. Ita ta sa yake cewa ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Hasada wato fada ne da Allah. Shi mai hasada Allah yake wa gyara, yana ga kamar Allah yana ajiye abubuwa a inda ba su kamata ajiye su ba. Shi yasa da Yahudu suka ki karɓar annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Ko suna wa mutane, anan malaman tafsiri suka ce annas anan ana nufin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko suna wa mutane hasada bisa abinda Allah ya basu daga falala. Wani ya ce hasadan min inda anfusihim min ba'd ma tabayyana lahumul haqq. Hasada ce ke cin su a ransu bayan ku ga gaskiya ta bayyana a gare su. Dalilin hasada shine Annabi Ibrahim yana da mata guda biyu, akwai Hajara akwai Sara. Ita Saratu ita ce matarsa ta farko, kuma tana cikin wanda suka fara imani da shi. Saratu ita ce yayi tafiya da ita zuwa Sham, yayi tafiya da ita zuwa Misra, dama kuma asalinsa mutumin Iraki ne. Duk zagayen da Annabi Ibrahim ya a duniya da matarsa Saratu ya. In kuka karanta hadisin Bukhari na Abu Huraira, ita ce wacce sarkin Misra na zamanin yayin yunkurin ƙwace ta, ta tashi ta yi sallah raka'a biyu ta roki Allah cewa ya Allah, idan ka san nayi hijira dan kai kuma na riƙe addinin Allah saboda kai, kada ka ba kafirin nan nasara ya taba jikina. Da yazo zai taba ta sai hannun ya tauye, ya sake kai hannu ya lankwashe, ya sake kai hannu ya lankwashe, sai ce wannan ba mutum bace, aljana ce, maza a sallame ta ta garin. Ya kawo kyaututtuka masu yawa ya mata, daga ciki ya bata Hajara. Hajara wasu ce baiwa ce ba Misriya, wasu ce a'a ƴan wani sarki ce da suka yi rigima da shi ya kamo ta a matsayin baiwa, sai ba da ita kyauta ga Hajara, ita kuma ga Sara, ita kuma Saratu ta ba da kyautar wannan ga Annabi Ibrahim, shi kuma ya yanta ta ya aure ta. To dukkan annabawan Banu Isra'ila kaf da Allah ya ambata ci Alƙur'ani su wajen 17, duk daga zuriyar Annabi Ishaqa suka fito, ɗan Saratu. Ba a ɗauki annabi ko ɗaya daga zuriyar Hajara ba sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa Yahudi suke ga ai bai kamata a yi musu haka ba. Ya za a ɗauko annabin ƙarshe ba daga cikin gidansu ba? Wato ƴan uba ne, rigimar ƴan uba ce. Shi yasa sai ka ji an ce wani ɗan uwana ne. Duk ga malaman tafsiri in suka tayi innamal mu'minuna ikhwatun, me suke fassara mana? Mu'minai ne. Akwai wanda ya taɓa fassara da ƴan uban juna ne? To in aka fassara da ƴan uban juna ne an yi kuskure? Ai saboda ƴan uwa iri uku ne, akwai shaqiqi, akwai li'abi, akwai li'ummi. Amma aka zo innamal mu'minuna ikhwatun, mu'minai shaqiqan juna ne, mu'minai ƴan uban juna ne, mu'minai ƴan uwan juna ne, saboda ɓangaren uwa an fi zaman lafiya mafi yawa. Sai suka ce ƴan uwan juna ne, haka ake tafassara kuma haka aka tafi. To da ɓangaren uwa, to su sai suke ganin ai bai kamata a yi musu haka ba. Yadda Allah ya saba ɗaukar annabawa daga cikin zuriyar Annabi Ishaqa Shi ya haifi Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ya haifi Annabi Yusuf. Daga zuriyar Annabi Yusuf da ƴan uwansa aka yi sa Annabi Musa, sa Annabi Isa da sauran annaba, sa Annabi Haruna. Wa min zuriyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kazalika najzil muhsinin, wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas, kullu min as-salihin, wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Don ka ɗauki Annabi Isma'ila a cikin annabawan nan 18, dukkaninsu daga zuriyar Annabi Ishaqa suka fito. To da aka canza gida, aka ɗauko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga gidan Annabi Isma'ila, sai suka yi tawaye, suka ce ba su yadda ba. Sam sai dai Allah ya canza tsari, ya dawo ya ci gaba da ɗaukar annabta inda ya saba, amma ba za a ɗauka a wancan gidan ba. Shi yasa Allah ya ce hasadan min indi anfusihim falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san annabi, amma hasada ce ta sa suka ce ba za su bi shi ba. To kun ga ciwon hasada illa ta kenan. Malam Ibnu Qayyim ya ce hasada iri uku ce, amma kowace ta yi reshi. Mafi munin hasada shine ka dinga fatan ni'imar da Allah ya wa dan uwanka ya rasa ta, kai ma ka rasa. Wato abin da Bahaushe yake cewa ta bare kowa ya rasa. Kaga dan uwanka da kuɗi ko da ilimi ko da wata fasaha ko wata dabara ko ta hikima ko wata dama da Allah ya bashi, sai kai fatan cewa ina ma ya rasa wannan damar. Wannan shine addu'a da Annabi ke: Allah a'udhu bika min jahadil bala wa daraki shaqa wa su'ul qada wa shamatatil a'da. Wannan addu'a tana da muhimmanci. Shamatatil a'da shine murmushin maki, makiyinka ya dariya. Bisa ake cewa Allah ka tsare mu daga dariyan maki, inji manzo Allah. So da shi makiyinka kullum so yake kana kasa ko ka tawaya ko ma ai asara ka gaba ɗaya. To kuma ba mai haifar da wannan sai hasada. Na biyu, akwai wanda shi hasadarsa so yake a ƙwace abin daga hannunka a bashi, a ƙwace naka a bashi. Wannan shine mai bin wancan amuni. Na uku shine wanda yake fatan ya samu irin naka, amma naka ma yana nan a hannunka. To wannan shi ana kiransa gibda, ba shi da muni kwata-kwata. Manzo Allah ya ce babu hasada sai a cikin abu biyu. Kaga mutum Allah ya bashi Alqur'ani yana ta zabga tilawa, kace ina ma an samu tilawa irin ta wannan. Ko kaga mutum Allah ya bashi kuɗi yana taimakon addinin Allah, kace Allah ni ma ka bani kuɗi irin nawa ne, ni ma in taimaki addinin Allah kamar yadda ya taimake shi. To wannan babu laifi. Amma ka dinga wa mutum fatan ya koma baya alhalin yana gaba, ko ya dawo ƙasa alhalin yana sama. Sai dai Shekul Islam ya ce idan ka ga mutum da ilimi yana amfani da ilimin yana batar da mutane, ka iya fatan ina ma ya koma jahili. Yace wannan babu laifi, ba hasada bace. Ko ka ga mutum akan mulki yana zaluntar mutane, ka iya addu'a cewa ina ma mulkin sa ya bare kowa ya rasa. Yace wannan ba hasada bace, domin taimakon addinin Allah ne. Kaga mutum kuma ya samu wata dama yana amfani da ita yana yaƙi da addinin Allah, in kai burin wannan damar ta ruguje, ya ce to a nan kishin addinin Allah ne, dan ba kai ka so abun ba, ba dan yana wannan kake so ba, sai dan yana cutar addinin Allah da damar da Allah ya bashi. Yace to in kai fatan damarsa da yake amfani da ita yake faɗa da Allah ko manzansa ko addinin Allah, kai ƙoƙarin ta bare, ya ce wannan babu laifi a cikin yin wannan. To kun ga wannan shine ciwo na uku wanda Iblis ya fara yi kuma Allah ya la'ance shi, shine da yawa Annabi Adam hasada, kuma shi ya koyar da hasada a duk faɗin duniya baki ɗaya. Sannan abu na huɗu shine kwaɗayi. Bahaushe yana da karin magana ya ce kwaɗayi mabuɗin wahala. Wato kun ga duk abin da muka kawo dukkan su gaba ɗaya hudun nan ba wanda Bahaushe ba shi da karin magana akai. Ƙarya yana cewa mai ƙarya ɗan wuta, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, mai ƙarya ko a rogumi yake, ƙarya zagin Allah, a tsina uwan mai ƙarya, mai ƙarya ɗan wuta, mai ƙarya kaza kaza. Da muka zo kuma hasada sai ce mai hasada ga mai rabo taki. Kun ji karin magana malam. Wato in Allah ya sa kana da rabon ana ma hasada, to kamar taki ake zubawa. Me kama mai taki yake yi ga tsiro? Ƙara girma. Da aka zo girman kai sai ce mai girman kai rawanin tsiya. To na ƙarshe shine kwaɗayi, sai ce mai kwaɗayi mabuɗin wahala. Kun ga kwaɗayi hirs hirs, an ce wato jumudul aini, in ka ga idanka ya bushe to min qaswatul qalbi, zuciya ce ta harbu. Wa qaswatul qalbi min tulil amal, in zuciyarka ta bushe to gurinka ne yayi yawa. Wa tulul amal min al hirs, Shi kuma tsawaita guri daga kwaɗayi ne. Wal hirsu min hubbid dunya, shi kuma hirsu san duniya yake kawo shi. Wa hubbud dunya miftahu kulli shar, shi kuma san duniya shine mabudin duk wani sharri. Duk wani sharri da ka gani a duniyar nan daga san duniya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a buɗe muku duniya har a wayi gari babu abin da zai halaka ku sai ita. Inda duk kaga ana zubar da jini, ana kashe-kashe, ana barin wuta, kaso 99.9 akan duniya ne. Saboda haka wannan shine wato illa kwaɗayi. Kwaɗayi babban musifa ce, kuma kwaɗayi takan sa mutum ya yi ɓarin komai nasa na rayuwa. Da haka sai an yi taka tsantsan. Kwaɗayi musifa ce. Da haka waɗannan su ne dalilai guda huɗu da Allah ya la'anci Iblis da shaiɗan ya kore shi daga aljanna ya koro shi duniya, kuma shi ya zo ya alkawarin cewa sai ya halakar da mu baki ɗaya. Da haka dalili na farko, aljahlu bi shar'illah, abin da ke jawo a koce ma gaskiya idan ba a san shari'ar Allah ba. Shi yasa Allah ya saka malamai da suka dage suke karantar da mutane shari'ar Allah. Abin da ke sa mutane su lalace in ba su san Qur'ani da hadisi ba. Domin tarbiyya shine ka san Qur'ani da hadisi, tsira shine ka san Qur'ani da hadisi. Qur'ani magana Allah ce zunzurutu, aya 6,000 da mai tan da 14, sura 114. Ka karanta, ka karanta, ka fahimta. Qur'ani shine babban ginshiki na tsira. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ne addini a aikace. Domin na Aisha da aka tambaye ta shekarar ki 10 da manzon Allah, fassara mana shi waye shi, tace kana khuluquhul Qur'an. Shi manzo Allah rayuwarsa fassara Qur'ani take yi. In ka bi manzo Allah to ka bi Qur'ani izu 60. Kawai ka bi manzo Allah duk abin da ya kai. Shi yasa wanda aka tambaye shi wai ina aka fi ambaci kasaru a cikin Alqur'ani, sallar kasaru. Kasaru biyu ce, akwai kasarul khawfi, akwai kasarul safari. To ita kasarul safari babu ita ƙara a cikin Alqur'ani. Sai aka tambayi wani sahabi ina kuka samu, sai ce kai tsaya, kunna na fa'alu idza fa'ala rasulullah. Ita ba ruwanmu a ina abu yake, in dai annabi yayi kawai yana Qur'ani shikenan. Mu kawai annabi muke koyi da shi, shi kuma annabi shi yake fassara mana Qur'ani a aikace. Da kan ka bi manzo Allah to ka samu tarbiyya. Duk wata lalacewa kam a duniyar nan sabawa manzo Allah ya kawo ta. Duk wata fitina kam sabawa annabi ya kawo ta. Duk wani rikici kam a saba manzo Allah ya kawo. In dai za a saba manzo Allah ba za a zauna lafiya ba. Falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Kuma al'umma gwargwadon kusancinta da rayuwar annabi gwargwadon darajarta. Nisanka da annabi kilomita nawa, ka duba tsakaninka da annabi kilomita nawa ne. Gab ɗin da ke tsakaninka da annabi to gab ɗin lalacewa ka kenan. Idan aka samu rata kilomita tsakaninka da annabi to ka lalace kilomita ɗaya. In ka matso kusa da annabi gab to gwargwadon nisanka da shi gwargwadon lalacewarka, gwargwadon kusancinka da annabi gwargwadon darajarka. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama shi Allah yadda ya koya wa mutane addini. Shi kadai ne kuma yake wakilta addini duk duniya. Duk duniyan nan ba wanda yake wakilta Qur'ani 100% sai manzo Allah, babu shi ko ɗaya. Kowa yana wakilta kansa ne a musulunci. Abinda kai daidai naka ne, kai kuskure a yafe ma. Amma wanda shi rayuwarsa 100% daidai ce shine manzo Allah. Wanda duk ba manzo Allah ba sai dai a samu 96, 95, amma ba za ka samu 100% rayuwarsa Qur'ani ba ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kada wani ya ga cewa dan malami yayi kuskure addinin Allah ne yayi, ko idan musulmi yayi kuskure ɗauka addinin Allah ne yayi. Sam, akwai bambanci tsakanin abin da ke cikin Qur'ani da abin da wani ya aikata. Domin mu muna da son rai, muna da son zuciya. Bai kamata a ɗauki rayuwar musulmi gaba ɗaya a fassara Qur'ani da ita ba, sai dai a fassara Qur'ani da abin da muke. In baya Qur'ani to kuskure muke, in baya Qur'ani to ba daidai muke yi ba. Ko an ce ga gwamnatin musulunci, to ba za a ce tana wakiltar musulunci gaba ɗaya ba, sai dai a ce tana wakiltar kanta a cikin musulunci. Abin da ta yi daidai to shine musulunci, inda ta yi kuskure to nata ne. Wannan mutum bai gane shi da yawa ba zai ta zalunta al'umma. Sai wani ya zo da sunan musulunci ya taɓar gaza ya ce kaga musulmi ko kaga ya zalunce wanda ya ya zalunce mu. Wani ba zai aiki a dangana wa musulmi gaba ɗaya ba, wani ba zai laifi a ce duk mu muka yi ba. Duk ma mutumin da wani zai laifi ya ɗorawa al'umma gaba ɗaya to ya zalunce su. Manzo Allah ya ce man qala halakan nas fa huwa ahlakuhum ko ahlakahum.
Abin da ruwaya hadisin ta zo biyu, man qala halakan nasu, wanda ya ce duk mutane sun halaka, to manzo Allah ce fa huwa ahlakuhum, shi yafi su halaka. In kace kowa mutumin banza ne, to kai ne ƙarshe a mutumin banza. Babu istisna'i, dole ka istisna'i. Kada ka dinga yin hukuncin mahaukaci, kace duk duniyar nan banzaye ne, to kai ne babban banza. Manzo Allah ya da hukunci na jabi. Idan kace mafi yawa ko Qur'ani ta ce akasaran nas la ya'lamun, aksaran nas la yaqilun, aksaran nas la yu'minun, wa inna kaseeran minan nas la fasiqun, fa aba aksarun nas illa kufura, wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa hum mushrikun, wa laqad zarana li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins, wa inna kaseeran minan nas. Kaseeran me kenan? Me yawa, ba duka ba. Fa ma amana ma'ahu illa qalil, qalilan ma tu'minu, qalilan ma tadhakkarun, qalilun min ibadiy shakur. Fa ma amana ma'ahu illa qalila, wa in tudi aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Ba a ce duka ba, so da hukuncin mahaukaci shine ce duka. To da ya ce a halakum shine yafi su halaka, ko kuma man qala halakan nasu fa huwa ahlaka hum, wanda ya ce mutane sun halaka to shi za a rubuta masa shi ya halakar da su. Duk gabaki ɗaya za a rubuta masa alhakin cewa shi ya halakar da su, tunda ya ce sun halaka to shi ya halakar da su. Kaga ko a halakuhum ismu fa'il, ko a halakahum fi'lu madi, shi ya halakar da su ko shi ne yafi su halaka, ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dan haka asalin barna da lalacewa da barin gaskiya shine aljahlu bi shar'illah. Yadda zaka gane haka, ka ɗauki lauya. In ka ɗauki lauya zaka ga yafi kowa taka tsantsan da dokokin ƙasa. Saboda me? Saboda ya san su. To idan mutum ya san dokar Allah, ya kamata ya fi kowa taka tsantsan wajen kiyaye ta. So da haka abin da zai jawo addini ba zai mutu ba shine a yada ilimin addinin musulunci a tsakanin musulmi, a yada Qur'ani, a buɗe makarantun Qur'ani, a buɗe tsangayoyi, a buɗe makarantu, a ƙarfafa alaramomi, a yi ta karatun Qur'ani. Kwanan nan an gayyace ni jihar Kebbi, wanda aka kafa wani kwamiti mai suna Orphans and Huffaz Educational Foundation. Wannan foundation da aka yi, wai zai dinga taimakawa duk yaron da ya haddace Qur'ani shekarunsa ba su haura 15 ba, za a bashi scholarship ya je karanta duk abin da yake so a faɗin duniya. Duk abin da kake so ka yi a duniya za a baka dama in dai ka haddace Qur'ani ƙarƙashin ƙasa da shekara 15. Saboda duk wanda ya bawa hafizin Qur'ani scholarship ba zai asara kuɗinsa ba. Ba abin da zaka je ka karanta a duniya kana da hadda Qur'ani baka gane shi ba, babu shi a duniya. An gwada wannan, an gwada wannan, an gwada wannan. Shi yasa akwai ƙasashen da ka haddace Qur'ani izu 60 to sai a baka matsayin digiri. Dan mai digirin ma bai fika ba. Ba abin da zai sa ya fika. Izu 60 ka haddace, aka kawo ka gaban alaramomi suka yi maka interview, suka rubuta shaida aka kai wa gwamnati, to sai a ɗauki digiri a baka. Kuma akwai wani ma 'yan kuɗi da ake ba allowances na duk wata, to sai a dinga baka wannan allowance din dan kada mahaddacin Qur'ani yayi bara akan titi. Dan an zubar da addinin Allah aka ce ga hafizin Qur'ani yana bara, ko ga hafizin Qur'ani ya waye gari tukunyar gidansa bata hau murhu ba. Kaga daga nan sai ƙarya ta shigo. Tunda mutum bai ciwo bai sha ba ga Qur'ani, sai ya shiga harkar darni. Kenan ce hajji ya miki laya ta farin jini. Ka gani? Amma ta laya ta farin jini, an rubuta mata suratu Yusufu, ko a mata babban munjaye, a ce zaki shanye mijinki. Ai wannan in kika sha wannan to mijin kafin ta ce ne ma. Ba ma mijin ta ce ba ne, mijin kafin ta ce ne. Sai ya shiga ba da guraye, ya shiga bayar da kambu, ya shiga wato yin abin da harkar darni. Shikenan ya zama ta nan zai ci abinci. Ai sadaka 3, ai sadaka 40. In ka ce ina aya ko hadisi ko fiqh, ce babu, amma dai mala ai nan ne income din mu. Mun taɓa zuwa ta rana muka bayani akan bidi'o'in ƙasashen Hausawa. Na kawo bidi'o'i 41 wanda Bahaushe yake yi, kuma duk ba su da aya ko hadisi ko fiqh. Tun daga qawaidi muka ɗauko, muka ce ko a qawaidi ba a kawo ba. Balle alali ko ashima ko Izziya ko risala ko askari ko muktasar ko aqrabu ko ya qulu sheku zuwa fala iskala. Babu a fiqh, babu a hadisi, babu alqur'ani. Daga ciki akwai sadaka 3 da sadaka 40 da sadaka 7 da sauran abubuwa da ake yi waɗanda suka shafi harkar mutuwa, suna nan babunsu daban, suna da yawa. Tun daga mutuwar mutum ake fara bid'a har binne shi.
Da kuma bid'o'in suna tun daga zuwan jariri har zuwa wayansa, shi ma akwai bid'o'in suna, akwai bid'o'in mutuwa. In ka zo duniya a tare ka da biɗa, in zaka tafi a raka ka da biɗa. Azanin bila salatin, salatun bila azani. Malam Ibnu Qayyim ya ce dan adam shi kadai ne yake karɓar kiran sallah babu sallah, kuma yake karɓar sallah babu kiran sallah in zai fita daga duniya. Kana shigowa duniya ce sai a tare ka da kiran sallah ba sallah, in zaka fita kuma a yi maka sallah ba kiran sallah. To da ka ya ce rayuwarka ta zamo tsakanin sallah da kiran sallah, ka huta. Dama rayuwar tsakanin sallah ne da kiran sallah mana. In an kira sallah ko me kake ka je kai, da an kira sallah ko me kake a duniya to bai kai sallah ba, ajiye shi ka je kai sallah. Saboda haka da wannan ne aka samu nasarar wato yaɗa wancan. Da haka aljahadu bi shar'illah shine babban musifa. Na biyu albagai wa zulm, wato zalunci da ɗaukan alhaki. Idan mutum yana zaluntar mutane to dole sai ya kauce wa gaskiya. Dan zalunci ba shi da aya ko hadisi. Ba wani wanda zaka zalunta ka ce aya ce ta baka dama ko hadisi ne baka dama. Shi yasa Umar dan Abdul Aziz babban darajar da ya samu abu ɗaya yayi shine raddul mazalim. Duk wanda zai maka sharhi akan rayuwar Umar dan Abdul Aziz abu ɗaya zai kawo maka mai muhimmanci shine raddul mazalim. Ana naɗa shi khalifa, abin da ya fara yi ya ce duk wanda ya san an zalunce shi to ya zo ya shigar da ƙara a bashi haƙƙinsa. Wanda duk ya san akwai kuɗin gwamnati a hannunsa to ya tashi a ɗiba a maiwa talakawa. Abin da Umar dan Abdul Aziz ya fara kenan da aka naɗa shi. Ya ce wa matarsa ina gwalagwalan da aka baki a gwamnatin baya, tace ga, sai ce dawo da su. Shi ma ya ɗebo nasa ya ce ni ma lokacin ina gwamna a Madina dan uwana yana khalifa na musulmi ya ɗauko maƙudan kuɗi ya bani, dan haka gashi na da su. To shine aka yi layi, duk wanda ya san ya ɗebi kuɗi ya da su, duk wanda ya san ya ɗebi kuɗi ya da su. Raddul mazalim. Domin wannan dawo da kuɗin gwamnati da aka sata ba ƙaramin taimako aka wa ɓarawan ba, amma ba zai ji daɗi ba a nan. Amma duk wanda ya ce kawo kuɗin mutane da ka ɗauka, wallahi manzo Allah ya ce ya taimake ka. Hadisi ya tabbata a Bukhari ya ce unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka in ya cuta ko aka cuce shi. Aka ce mun san yadda za mu taimaki wanda aka zalunta, shi ko azzalimin fa ya ce tamna'uhu tahjuzuhu an zulmi, ka hana shi yin zaluncin ka taimake shi. Kuma ya ce man kana indahu mazlamatun li akhihi falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an la yakuna dirham wala dinar. Duk wanda ya sa akwai kayan wani a hannunsa, manzo Allah ya ce je su warware kafin ranar da ba dinari ba azurfa ta zo, ba dala ba sterling pound ba naira ba riyal babu dirham, duk kuɗin duniya babu su. Aiki ne kawai na sabo da aikin lada, da shi ake yin ciniki a lahira. Cinikin lahira sallaka da laifinka su ne kayan cinikin. Yace a tadaruna man al-muflis? Qalu al-muflis fina man la dirhama lahu wala mata, lakin al-muflis fi ummati man ya'ti yawm al-qiyamah bi salatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti wa qad shatama hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته من قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياه فطرحت عليه ثم طرح في النار. Manzo Allah ya ce kun san fallasashe? Suka ce wanda bai da kuɗi. Annabi ya ce a'a, fallasashe zai zo ranar alkiyama ga tilin sallah, ga tilin zakka, ga tilin haji, amma ya zagi wancan, ya doki wancan, ya ɗau haƙƙin wancan, ya zubar da jinin wancan, sai a zo a buga masa layi. To ba kuɗin biya, sai dai a dinga gutsuro sallarsa a ba wancan, a gutsuro zakka a ba wancan. In aikin lada ya ƙare, layi bai ƙare ba, sai a dinga cewa masu bin layin ku kawo saɓon ku a ɗora masa. Idan aka juya sabo ya koma kansa ya yawa, shine za a kuli kulin kubura a wulla shi cikin wuta, shine ƙarshen sa. Da haka albagai wa zulm, ya ce ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa baina wa bainal lahi hijab. Ka kiyaye Allah ya isa. Mun taɓa yin wuridin Allah ya isa. Ita Allah ya isa fa shi tace hasbunallahu. In baka san fassarar ta ba, Bahaushe ba ƙaramin hikima yi ba. Ya fassara hasbunallahu kawai ya ce Allah ya isa. To idan yasa hadisi ya tabbata wanda ya Allah ya isa so bakwai da safe, ya Allah ya isa so bakwai da yamma, Allah zai tsare shi har rana ta faɗi. Haka ba sai an cuce ka sannan Allah ya isa ba. Allah ya isa shine hasbunallahu. Fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu. Da aka kawo annabi farmaki sai ta wuridin hasbunallahu, Allah ya isa. Shine hasbunallah. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa Qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allah ya isa. Shine hasbunallahu ko bai isa ba? To shine ai hasbunallahu, Allah ya isa. Kenan to da aka bahaushe in ka cuce shi to bai da ƙarfi, sai ce to Allah ya isa, ya isa me ya isa ya karɓo min haƙƙina. To shine ma'ana abin nan. Haka da aka jefa Annabi Ibrahim cikin wuta, kafin ya kai me ya ce? Hasbunallah, Allah ya isa. Sai Allah ya ce to na isan ce wuta ta ci, kar ta ci ka. Sai ya ce ya naru kuni barda, ya ke wuta ki sanyi, wa salaman da aminci ala Ibrahim, ka ta kona Ibrahim. Yana fada wuta sai ya ji kuma ba zafi, ya zama sharifi ko irin na gaskiya. Ta gani. Na uku, algulu fi din, wuce gona da iri a cin addini yana cin abin da ke sa a bar gaskiya. Wato ita bid'a tana da tushe guda huɗu. In ka fahimci tushenta to sai ka roki Allah ya tsare ka ita. Tushen bid'a kaf a duniya huɗu ne. Akwai ar-rafdu, shine aqidar rafida, aqidar shi'a. Ita aqidar shi'a an gina ta ne akan ƙi da so kawai. Ka ƙi wanda aqidar shi'a take ƙi, ka so wanda aqidar shi'a take so. Shikenan, babu ƙari a cikin addinin. Sun ce wa maddini illa al-hubb wal bughd. Ka so Ali, ka ƙi Abubakar. Ka so Fatima, ka ƙi Aisha. Shikenan addinin. Ka ƙi wannan, ka so wannan, ba shi da ƙari, ba shi da rage. Su sallar da suke da waye da waye duk akan wannan abu aka gina ta. Tunda kana ƙin Abubakar, to duk abin da Abubakar ya rawaito ba gaskiya ba ne. Tunda kana son Ali, ko ƙarya aka wa Ali gaskiya ce. Shine addinin Shi'a wanda aka gina shi akan rafdu, shine ake kiran su rafida, zubar da wanda baka so da ɗiban wanda kake so. To dukkan bid'ar da kaga ta an gina ta akan zagin malamai da zagin manyan da sahabbai da zagin shugabanni, to aqidarta daga rafdu ta samu. Zaka tushen bid'a na farko shine rafdu. Tushe na biyu shine khawarij. Khawarij, duk mai aqidar kafirta musulmi babu dalili, to daga khawarij ya samu asali. Duk wanda zai kalli musulmi yana sallah, yana kallon gabas, yana bauta Allah, haka kawai saboda kun saba da shi a ƙungiya ko a ƙasa ko a gari ka ce makafiri, to wannan ita aqida khawarij ce. Babu ni'imar da Allah ya wa musulmi mafi girma irin musulunci, to ba za a iya karɓa musuluncin nan cikin sauƙi ba. Idan ka ga mutum ya yi saɓo, to kai shi kotu. Kai baka isa kai masa hukunci ba, kotu ce za ta tabbatar kafiri ne ko musulmi. Haka ake a da. Yanzu ne kawai mutum shi sai ce maka kafiri, amma ba a ce mutum kafiri, sai dai ka ce ina tuhumarsa da aikin kafirci, na kai shi ƙara kotu. Amfanin kotun musulunci kenan. Yanzu da muka kama Abdul Inyas a Kano da mutum 11 da suka zagi Annabi, ina muka kai su? Sai muka kai su kotu, muka kawo dalilai, muka kawo abin da suka faɗa da abin da suka yi. Alƙali ya duba, ya duba nassi, ya duba abin da suka yi, ya ce yanke musu hukuncin kisa. To da haka shine abin da lokacin da wani ya zo da aƙida cewa Allah bai magana da Annabi Musa ba, bai kuma riƙe Annabi Ibrahim Khalil ba, me aka yi? Sai aka kai shi kotu, malamai suka kai shi kotu a zamanin. Alƙali ya kira malamai, ya kira shi, ya ce ku buga. Aka dinga zuba masa aya da dalili, aka ƙure shi. Alƙali ya ce to sauka da kawai aƙida ba ta da kyau. Yace shi ba zai sauka ba. Yace to na yanke ma hukuncin kisa. Shi kuma sarkin garin ya ce ranar sallah zan yanka shi. Da ya hau munbari ya ce ayyuhan nas, Allah ya wajabta muku layya, kowa je layya, amma ni zan yi layya da wannan dan bid'an da ya ce Allah bai magana da Annabi Ibrahim ba, bai riƙe Annabi Musa Khalil ba. Ya sako da kan munbari, ya sa gaban sa gaba, ya bismillah yanka shi. Sunansa Ja'ad bin Dirham. To kun ga abin da ake kenan. Su da shi yasa Annabi ya ce wanda ya kalli dan uwansa ya ce wani kafiri ne, to lalle a cikin sa akwai kafiri. So da cewa mutum kafiri sai ka shirya, sai ka tanadi dalalai da hujjoji, kuma dukkan uzuri sai ka bashi dukkan uzuri ya faɗi. Uzurin jahilci, uzurin rashin sani, uzurin mantuwa, uzurin fushi, uzurin haka na taso a garinmu ko a ƙasarmu ana yi ban sani ba, a na koya na tafi a kai. Duk sai ka bashi waɗannan azar ɗin. Duk in bai cika su ba sai ka ce to aikin da kake yi kafirci ne, amma shi ba za ka ce maka kafiri ba. Kotu take tabbatar da mutum kafiri ne, malamai suke tabbatar da aikinsa kafirci ne, kotu kuma ta tabbatar shi kafiri ne. To me bambanci tsakanin alhukmu alal fa'il da alhukmu alal fi'il? Mu ɗaliban ilimi muna hukunci ne alal fi'il.
Da mun ga kai aikin kafirci, za mu ce aikin nan kafirci ne. To amma kai da kai ka zama kafiri ko baka zama ba, wannan kotu za ta tabbata. Amma mu aikin za mu iya cewa misali kaza aikin kafirai ne. Wanda zai iya zama kafiri zai iya zama ba kafiri ba, yana da uzuri. Amma ka kalli mutum ɗin ka ce shi ne kafiri, wannan fa yana buƙatar kuma da zama da nutsuwa da tara hankali. To dan kace mutum kafiri, hukunci kusan 21 kai masa. Hukunci na Allah wajen 21 ne ya hau kansa. Wanda kace masa kafiri, ka da shi musulunci, ka da shi boda, ka karɓe masa visa ta musulunci, ka karɓe masa passport, ka ƙwace ma ID card, identity ɗinsa na musulunci ka ƙwace. Kaga ba abin wasa ba ne wannan. Na biyu, ka yanke masa hukuncin cewa za a iya zubar da jininsa. Na uku, ka saki matansa, ka ce su je su istibra'i, ba shi da aure. Ka ƙwace wilaya aure daga hannunsa, cewa tunda kafiri ba zai zama wali ba, ba zai zama shaida ba na aure ko na kasuwanci ko na wani, duk inda ake ba da shaida ba shi a ciki, so da kafiri ne. Sannan in ya mutu, ka ce ya mutu kafiri. Tunda ya mutu kafiri, kaga ba maganar wanka, ba maganar sallah, ba maganar likafani, ba maganar addu'a, ba maganar binnewa a makabartar musulmi. In ya shiga kabari, ka ce ba zai amsa ba. In an zo sikeli, ka ce ba shi da sikeli. An zo siradi, ka ce ba shi da siradi. In an zo aljanna, ka ce ba zai shiga ba. An zo wuta, ka ce dan wuta ne. To kalmar da take da waɗannan hukunce hukunce da ire-iren su, ai bai kamata a sake ta da wasa ba. Ya kamata a nutsu kafin a sake ta. Saboda haka shine ya ce wannan shine abin da wato yake jawo abin nan al-gulu fi din, wato wuce gona da iri a cikin addini, shine aqida khawarij. Kawai su kalli mutum su ce kafiri ne, kuma suka ce kafiri ne sai kuma su kama shi da yaki. To wannan abin yana da hatsari. Na uku shine aqida i'tizal. Aqida i'tizal ita ce bid'a ta uku wacce take yaɗuwa a duniya. Su i'tizal su ne suka ce al-aqalu muqaddamun ala shar'i, hankali ake gabatarwa akan shari'a. Duk mutumin da ya zo da aqidar da ya ce hankali ya fi shari'a, ko kuma in aka ci karo tsakanin hankali da shari'a to a gabatar da hankali akan shari'a, to shine aqidar mu'tazilawa, wanda Sheikhul Islam ya rubuta littafi mujalladi 11 yana raddi akan wannan aqida ita kadai. Natijar littafin gaba ɗaya ya ce idza kana al-aqalu saliman wan nassu sahihan la yakhtalifani. Idan hankali ya hankalta, nassi ya inganta, ba sa cin karo. In kaga nassi ya ci karo da hankalinka, to ko a tuhumi nassin ko a tuhumi hankalin, amma ba su ci karo ba. Da haka zaki cewa shari'a sabanin hankali, wasu sun ce kuskure ne. Shari'a sai ta hankali take, ba saba masa take ba. Sai ta hankali take, ba ta saba hankali. Da hankali ingantacce da nassi sahihi ba sa cin karo. Wan nassu sahihu wal aqlu salimu la yakhtalifani. Ka riƙe wannan ka'idar. To da haka in kace ban gane wannan ba, to ko dai hankalinka ne mahaukaci, ko kuma nassin dama ba sahihi ba ne. In aka ga nassin sahihi ne kuma kai baka gane ba, to sai a tuka ma hankalinka. Amma nassi ba zai ci karo da hankali ba, hankali ba zai ci karo da nassi ba. Da haka shine wannan. An samu break kenan ko? To daga nan sai bid'a ta huɗu, ita ce bid'ar da ake kiranta irja. Bid'a irja ita ce bid'ar yan tamori. Bid'a yan tamori su ne waɗanda suke ɗaukan hadisin falala, sai ce man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Ba ruwansa, sai ya zaman sa ya tabbacin sa. An magana ce to an ce la ilaha illallah shiga aljanna. Sai su ne suke ta la yadurru ma al-imani zambun, imanuka ka imani Jibril, wal imanu la yazidu wa la yanqus. Sun ce sun kai imani baka zama kafiri, kuma imaninka baya karuwa baya raguwa. Imani kuma da na annaba da na mutane duk iri ɗaya ne, su la yazidu wa la yanqus. Wannan ita ce bid'a irja, yan tamore kenan, masu aqida cewa a zauna ka ai aiki, a jira hukuncin Allah, nan aljanna ne kai zaka shiga, dan wuta ne kai zaka shiga, haka ka more iya duniyarka. To waɗannan bidoyi guda huɗu, da aqidar da bid'ar rafida, da bid'ar khawarij, da bid'ar i'tizal, da bid'ar irja, Waɗannan su ne usulul bid'a. Duk bid'o'i daga waɗannan bid'o'in suke feshi, suke reshe, suke yaya. In Allah ya tsare ka daga tushen nan guda huɗu, to aqida ka ta zama salimiya. Sannan at-takalibu ala duniya, rigima akan duniya, rigima akan duniya, hubbud duniya wa karahiyatul maut, san duniya da kin mutuwa, shi ma yana jawo a bar gaskiya. Sannan na biyar, al-ijabu bin nafs wal igtiraru biha, mutum ya dinga jiji da kai, takama da fankama, yakan sa a nuna mutum gaskiya ki karɓa. Sannan na shida, al-akhdhu bi ba'd al-haqqi wa tark ba'd, ka dinga karɓar rabin gaskiya kana barin rabin. Idan mutum zai karɓi gaskiya rabi, to rabin son zuciyarsa ne. Dan malamai sun ce tarbiyya shine a gina ka akan abu uku: al-ilmu wal adalu wat taqwa. Rashin tarbiyya shine a gina ka akan zulmu da jahalu da hawa. Innahu kana zaluman jahula. Idan aka gina ka akan zulmu, kai azzalimi ne, komai baka yin sa da adalci. Sannan kuma kai jahili ne, komai baka yin sa da ilimi. Sannan kai mai bin son zuciya ne, ba abin da kake auna da shari'a, da sarranka kake komai. To ka shiga uku, ka lalace. Amma Allah ya taimake ka, duk abin da kake kana yin sa da ilimi. In an riƙe ka, zaka dora hannun mutum akan nasu. Wani malamin mu yana koya mana ahalari, in muka sauka sai ce a dawo. In muka sauka, sai da muka ahalari sauka tara, sai ce a dawo. Ya ke ba mu yi gaba, muka fara jin haushin sa. Sai ce abin da yasa so nake ku fahimci saƙon mai ahalari, duk karatun da za ku yi a gaba mafi yawa yana nan. Da yake wa yahrimu alaihi al-kazibu wal ghibatu wan namimatu was sukhru wal ujubu war riya'u wal hasadu wa ru'yatu al-fadl ala al-ghairi wal hamzu wal lamzu والزنا والنظر إلى الأجنبية وتلذذ بكلامها وأكل أموال الناس بغير إيب النفس وأكل بالشفاعة أو بالدين. Halaye kawo guda 25. Mala ya ce waɗannan halayen su ne su ya lalata al'umma gaba ɗaya. To dole ku fahimce su, dan wa'azi duka akan su za a dinga yi. Sannan da aka je gaban da yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar laifi. Da aka zo nan, ba na manta shekaru da yawa, ya ce baya halatta mutum ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah akai. Yace mana duk abin da za ku nemi nassi da za ku dora dan yatsan ku akai. Duk abin da za ka yi, in dai da sunan addini ne, bautawa Allah yake da shi, to ka nemi dan yatsan ka ka dora akan nassi. In ba haka ba, ka shiga uku. Ranar da ka fara yin abubuwa ba ka da nassi, to ka lalace. Don duk abin da ba nassi sunansa son zuciya. Shi kuma son zuciya da kake gani ba shi da rufi, ba shi da fili. Iya sararin samaniya, iya son zuciya. Saboda haka kawai za ka yi abu ne da ka da son zuciya ya zo. Shi yasa Allah ya ce, malamin ka yake cewa ko dai alhaqu wal wahyu ko kuma alhawa, in yattabi'una illa zan wa ma tahawa al anfus. Zato suke bi kawai da abin da rai suke so. Fa illan yastajibu laka fa'alamu annama yattabi'una ahwa'ahum. In dai ba su amsa maka ba, to san rai suke bi. Shi yasa da ba a cewa dan bid'a, sai dai a ce mai san rai. Ya abu komai muni da ka cewa mutum dan bid'a, ƙara ka ce mai san rai, ƙara dan bid'a da mai san rai. Saboda mai san rai fa ba abin da ya rage masa kenan, kawai san ransa yake bi. Shi ko san rai ba aya ba hadisi, shine san rai. Ba aya ba hadisi, to san rai kenan. Shi yasa Qur'ani san rai yake ta cewa afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Baka ga wanda ya riki san ransa shine Allahnsa ba? Allahnsa shine san ransa. Duk abin da ake na saban Allah, asalinsa akan san rai aka gina shi. Bid'o'i gaba ɗayan su akan san rai aka gina su. Amma nassi shine wahayi, alqur'ani da sunna su ne wahayi. Sannan na takwas, na bakwai, ta'azimu kalamu a ada'il islam, girmama maganganun maƙiyan musulunci. Yanzu akwai waɗanda suka ɗauka akwai wani Carlos ya ce kaza, wani waye, za ga ana quotation na kafirai. Wai ana ganin maganganun su sun yi kimar da za a yi quotation ɗinta a kawo ta a matsayin, sai ga ana turo maka wani arne ya ce kaza. To me ya ce? Me ya ce? Ai magana mai kyau Allah ya ce, annabi ya ce. Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu. In dai wata magana za ta kayatar da kai ba qala Allah qala rasuluhu ba, to kana da matsala babba.
To da haka girmama maganganun kafirai da ganin sun yi wata bajinta, a dinga quotation ana tura mutane a waya, waye waye ya ce kaza, waye ce kaza, waɗannan ba su da wata kima mu a gurin mu. Sannan na takwas, al-ihmalu li maqasid shari'a. Mutum yayi watsi da manufar shari'a musulunci. Manufar shari'a musulunci shine ta zamar da zaman lafiya. In ana faɗa ko ana rigingimu, an rushe manufa. Manufar shari'a musulunci shine ta samar da shugabanci mai adalci. Manufar shari'a musulunci ta samar da malamai arrasikhuna fil ilmi. Manufar shari'a musulunci ta kare aure, ta hana zina. Shi yasa muke ta ƙoƙarin aure ya arha don zina ta mutu. Idan zina ta arha, aure ya tsada, to akwai matsala babba. Sai a yi ta zina saboda ta fi arha. To shi yasa zamanin Annabi zina ce mai tsada, aure mai arha. Yanzu kuwa aure ne mai tsada, zina mai arha. Kuma zinan nan yanzu duk nau'in zina da Annabi ya faɗa guda huɗu ba wacce ba a yi, saboda an buɗe social media ɗin nan. In ka shiga social media kaga abin da ake, abin zai baka tsoro. Kullum group group ake ta buɗewa na fitsararru iri iri, gashi nan ana ta aika hotunan batsa da filafinan batsa da littattafan batsa da maganganun batsa. Kuma sakamakon haka cin amana aure da kwartanci ya yawa a cikin al'umma. Mata aure ta buɗe wani account a Facebook ko a WhatsApp ko a waye da sunan namiji, kuma ta sa hoton namiji, kuma ta dinga yin fasikanci da mazaje. Ko kuma wani namiji ya buɗe da sunan mace, wata mace ta buɗe da sunan namiji. Akwai wanda ya ce an bugo matarsa waya, sai ga sunan namiji ne da aka bai daga, sunan mace ne bai daga ba. Aka sake bugowa bai daga ba. A na uku sai ga tana wanka, bari ya daga. Yana daga kuma gashi sunan na mace ne, amma sai ji muryar namiji. Kaga an samu matsala babba. Sai aka fara bincike, sai aka ashe wani kwarto ta samu a can wani guri suke yin wannan wai zina ta hanyar chatting. Shine sai ce ɗauko nonon ki ki turo, ɗauko gaban ka ka turo, ɗauko gaban ki ki turo. In ta turo hoton gaban ta, sai turo hoton gaban ta. In ya turo nono sai a turo, haka ake ta yi. Fasikanci malam iri iri. Ya kamata a yi bincike sosai. Masu social network ɗin nan su dinga bincike akan group group da ake buɗewa na batsa da abubuwan da ake yi ake rusa tarbiyyar matasa. Yanzu akwai wani abu suke wai contact, wai in dai yaro ya zo zance wajen yarinya sai sun haɗa jiki. In ba haɗa jiki ba wai aure bai ba. In sa wata yarinya ta bugo mu waya ta ce, "Malam, yi min nasiha." Nace, "Kakki bari wani ya taɓa jiki." Duk wani a duniya ba mijin cewa kakki yadda wani ya taɓa jikinki, na miki nasiha shikenan. Ta ce, "Lalle kan malam." So duk inda fasiki ya kai da fasikanci, in dai bai taɓa jikin mace ba, ba matsala. To yanzu wani abu zance suke wai shi no gap, sai a matso no gap, sai a zo ga jikin mace ga jikin namiji, sai su haɗu suna taɓa juna. Daga nan sai a ce kuma a yi shan minti. Da kuma wata wai rayuwa kafin aure, wai a rayuwa ko ta shekara ɗaya ce kafin a yi aure. Da kuma wani masoyin waje, ta haɗu da wani a makaranta sun shaku, to sai ta zo ta aure ka. Kai da ta auren kai ne mijinta na aure, shi kuma wancan su dinga rayuwa da shi a waje. Har da wani abu da suke kira ɗan soyayya, sai mutum ya mace ciki budurwa, ya mata ciki ta haihu, to sai kuma ya aure. Wancan ɗan na soyayya ne, sai kuma za a samu na sunna. Na tara, al'ujuma. Daga cikin abin da ke kawo kauce ma gaskiya, ujuma. Idan harshen larabci ya mutu tsakanin al'umma, akwai babban matsala a cikinsu. Shi yasa wajibi ne ko da assalamu alaikum kaifa halukum ka iya. Mutuwar larabci mutuwar addini ne. Shekul Islam ya ce inna ta'allumal lugha arabiyya wajib, li'annahu la yufhamu ad-din illa bil lugha arabiyya, wa ma la yatimmu al-wajibu illa bihi fa huwa wajib. Ba za a fahimci addini ba sai da larabci, tunda Allah ce bilisanin arabiyyin mubin, da larabci Allah ya saukar da shari'a. Wajibi ne musulmi su dinga karatun larabci, ba dan kawai ka samu aiki ba. Da yanzu babban matsala da yasa ɗalibai ba sa son koyon larabci saboda ba a samun aiki mafi yawa a Najeriya an kai larabci, tunda ba yaren ƙasa ba ne, ba a labarai da shi, ba a jarida da shi, ba a harkar gwamnati da shi. Saboda haka in ka je duk larabcin da kai baka wuce a ustaza islamiyya kuma, to yi hakan ne a zauna lafiya. Amma dai a daina kashe larabci. Kashe larabci duk ƙasar da su kansu Laraba sun zama jahilai ne yanzu saboda larabci ya mutu a tsakaninsu. In ka je ƙasashen Larabawa, kaso 95 na mu'amalarsu akan amiya suke rayuwa, babu larabcin. Ka je Saudiya kai larabci sai mutum ya ce Qur'ani ka karanta masa. Ka je Egypt kai larabci mai kyau, wani ya ce Qur'ani ka karanta.
Saboda shi bai iya ba. Kuma waɗanda suka fito da amiya ɗin nan, Yahuda suka fito da shi a harkar kasuwanci. Ana nan ana tafiya, ana tafiya, sai Larabci ya mutu. Sai ka ga mutum Balarabe, babarsa Balarabe, amma yana magana baka ji. In ka karanta Qur'ani shi ma baya ji, kuma Balarabe ne amma bai iya Qur'ani ba, bai san mai Qur'ani yake cewa ba, kuma yana Larabci. Saboda Larabcin matacce ne, ba mai rai ba ne, ba irin na cikin Qur'ani ba ne. Ina tabbatar maka yanzu in dai ba conference ko taro ko jarida ko labarai ba, babu wata ƙasa ta Laraba da zaka je kan titi kai Larabci a amsa maka, babu ita. Duk inda ka je kan titunan su ba Larabci ake mai kyau ba. Wannan ya jawo Larabci ya mutu. To in ana son a raya addini, to a raya harshen Larabci. Shehu Usman Dan Fodio yana cewa ko gaisuwa ku dinga yi da shi, kar ku bari ya mutu a tsakanin. Da Tura suka zo suka yi watsi da su, suka kawo mana nasu, suka cusa mana nasu, sai mu kwashe shekaru muna koyan nasu, kuma mun je su ce mu iya ba. Akwai wanda ya gaya min, ya ce ya je Ingilan, ya je yana koyan Turanci a Ingilan, sai ya shiga wani kanti zai sayarwa. To shine ya ce yana neman water, sai ta ce, "Water? Wace is water?" Sai ya ce, sai ya nuna shi, ta ce, "Oh, water." Wai ai akwai usulubin, akwai in za ka faɗa, akwai sai ka yi da jiki, akwai yadda jikinka zai nuna shi ne. Eh, so da haka a jikinka ma sai ka nuna cewa kalmar, sai kuma jikinka ya nuna haɗe da kalmar da jikinka sai sun motsa. Amma ka tsaya aka cakka faɗi wata kalmar, to ba ita bace, sai ta haɗa da jikinka tukunna. Za ga ana labarai kai na rawa, wanda yana so da kowanne akwai kuma motsi da yadda za a faɗe shi da yadda za a kaɗa kai da sauransu. To kun ga kan mu bari Larabci ya mutu. Sannan na 10, a talaqi min masadir ghayr masuka, ɗebo maganganu daga cikin littattafan da ba amintattu ba. Shehu Abdullahi na Gwandu yana da wani littafi da ya rushe duk littafin da ake karanta a ƙasar Hausa waɗanda ba su da inganci. Yace akwai littafai da yawa an gina addini a kansu, amma duk littafan ƙarya ne. Akwai wani wai Istighfar Abdullahi bin Sultan, wannan littafi yayi barna. Akwai wani littafi Ya Aliyu, shi ma wannan littafin yayi barna. Akwai wani littafi Qala Shehu, wannan littafin yayi barna. Akwai wani littafi Tanqilul Qawlil Hafiz, wannan littafin yayi barna. Akwai wani littafi Ra'asul Gul, wannan littafin yayi barna. Akwai wani littafi Qalar Rawi, wannan littafin yayi barna. Akwai wani littafi mai suna Nahayun Nahin, shi ma wannan littafin yayi barna. Suna nan tafai sun fi 60 waɗanda ake bauta Allah da su, amma duk ba su da inganci. Wasu ma ba a san wanda ya wallafa su ba, amma a ciki ake ciro addinin Allah ake bauta masa da shi. To akwai kutubun hazzarar ulama. Akwai littafan da wani shek mashhur ya yi littafi, ya ce littattafan da malamai suke ce a jakunan ɗalibi kai ya karanta su. Ka nemi wannan littafin, mujallabi biyu ne, ya ka littafi sama da 200, ya ce duk da ka gansu kona su, in dai naka ne. In ma za ka iya siya ka kona, to siya suka kona, ka taimaki addinin Allah, saboda ba abin da ke cikin su sai barna. Na 11, iktirafu zunub, wato yawan zunubi. Na 10, a talaqi masadir gairu masuka, shi muka faɗa. Na tara, ujuma shine. Na 10 shine talaqi an masadir gairu masuka, ɗaukan addini daga cikin abin da bai inganta ba. Akwai littafi da aka yi na a silsilatul ahadith da'ifa, wanda Albani ka hadisai da dama, wanda da muna hudubobi da su ana kabbara, yake zan ce ne bai inganta ba, karɓa kalla sai a ce bai inganta ba, yake ne ka aje ka ɗauko wanda ya inganta, tunda kai dama ingancin kake nema. To akwai itirafu zunub, shine na 11, yawan sabo. Idan sabo ya bayyana ya mamaye al'umma, to sai kaga addini yana mutuwa. Da haka wajibi malamai su ci gaba da wa'azi, kar su gaji, domin yin wa'azi shi yake hana mutane ba su zama kafirai ba. Idan aka daina wa'azi, wallahi kowa kafiri zai koma, ina tabbatar muku. Dan baka san me daidai me ba daidai ba, shikenan sai a yi ta tafiya, ta tafiya, ta tafiya, sai a juye, sai a zama ba addini kwata kwata. To daga nan sai kaga kafirci ya samu gindin zama. Me ya faru a zamanin Annabi Nuhu? Kun karanta hadisin Abdullahi dan Abbas na Bukhari, ya ce da la da Ya'uka waddan da wane ne guda hudun nan, da Suwa da Ya'uka da Nasara, waɗannan waliyai ne, mutanen kirki ne kuma. To sai suka mutu. Da suka mutu sai aka zo aka yi zanen su. Da aka yi zanen su sai aka sassaka su. Da aka sassaka su, ya ce falan ma nusiyal ilmu wa bid'a. Da ilimi ya mutu sai aka mai da su abu bauta.
To da suka zama abun bauta, Allah ya aiko annabi, ya kwashe shekara 50,000 yana wa'azi, ba a yadda ba. To da abin ya shiga zuciyar mutane, ƙarshe sai halakar da su aka yi. Don haka wa'azi shi ke hana mutane ga faɗa kafirci. Ana wa'azi, ana ba kyau ba kyau ɗin nan, to yana da kyau a ce abu kaza yana da kyau, yana da kyau. To a ci gaba da karatu da yaɗa shi, shine abin da zai tsare mutane ga halaka. Sannan na 12, wujudu da sisa fi qalbil abd. In an samu da sisa a zuciyar mutum, ma'ana yana da su'ul qasadi, manufarsa ba ta da kyau, da qillatul ilmi, da qillatul fahmi, da su'ul qasadi, su ne suke lalata rayuwa. Qillatul ilmi, ilimin kaɗan kaɗan ne, sai ka dinga ɗauko matsalolin da suka fi ƙarfin ilimin ka. Shi yasa wani malami ya koya mana cewa ku saba da ban sani ba. Kullum muka je karatu sai ce ku fa riƙe ban sani ba. Duk abin da aka tambaye ka baka sani ba, ka ce ban sani ba. Yace ilimi biyu ne, ɗaya ka sani, ɗaya baka sani ba, to ka sa shi. Akwai wanda ya ce shi ya san ilimin duniya gaba ɗaya. Sai wani suka ce ka sani? Ta duka na sani. Ka malam yayi sako, ya ce ƙwarai, duk ilimin duniya na sani. Aka ce sai aka ka sani? Yace ai na san wani, ban san wani ba ko? Aka ce eh. Ce to wanda ban sanin ba, in aka tambaye ni sai in ce ban sani ba, shi ma ilimi ne. Tunda dama ilimi ko dai ka sani ko baka sani ba. In ka sani, me ya kamata ka yi? Ka faɗa. In baka sani ba, ka ce me? To ka ce ban sani ba. To ban sanin ba ita ce nisful ilimi. To da haka wannan shine a taƙaice a gurguje abubuwa 12 da sharhin su, waɗanda ake kira asbabul inhirafu anil haqq, abubuwan da suke kawo a sau gaskiya. To Allah muna roƙonka ka soyantar da mu gaskiya, ka sa ko mu san gaskiya, kuma ka sa mu aiki da gaskiya, kuma ka raya mu akan gaskiya, ka karɓi mu akan gaskiya, ka tashe mu akan gaskiya, ka kuma shigar da mu gidan gaskiya tare da annabin da ka aiko da gaskiya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka tafka kurakurai kuma, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.